Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Ana yin salar magariba Sultana da Minal suka wuce Tudun Wada, ita kuma Moni ci gaba da zama ta yi a gidan su Milat. Saboda idan ta koma gidan malam bata sanya za ta yi ta fito su haɗu da sarki ba. Don ko babu komai ita ma ba za ta yarda wani ya gansu tare ba. Ta kuma tura masa saƙon Allah ya kawo shi lafiya. A gidan Hajiya ko su Minal suna isa Sultana ta yi mata jagora suka shiga kicin. Shiga fa suka samu an girka a gidan. Don haka sai ta ɗaura masa tuwo. Raba hannu suka yi, Sultana ta dafa tuwon masara, ita kuma ta yi masa miyar kuɓewa ɗanye. Bayan sun kammala komai, sama suka haura, ita dai Hajiya kallon su kawai take yi. Bata tambaye su dalilin shigar su kicin ba, balle su ce ta fiye gulma. Gyara zamanta ta yi da kyau a falon, don ta san dai in ma bako za su yi dole gidan zai zo. Don tunda ta ga Minal ta dawo gidan da wurwuri ta san ba a banza ba. Kwalliya na musamman yau Sultana ta sa Minal ta yi, ita ce kuma ta zabar mata kayan da za ta sanya. Atamfa ce ɗinkin riga da skirt, ta kuma gyara mata fuska da kwalliya. Duk da kwalliyar ba mai yawa ba ce, daga hoda sai jan baki. Sultana ta yi ta yi ta sanya kwalli, ita kuma ta ce ba za ta sanya ba, wai ba ta son ta zaƙe da yawa ya raina ta. Kin sakkowa ƙasan suka yi suka ci gaba da zaman sa a ɗaki. Sultana tana ƙara ba Minal ɗin shawarwari. Ƙarfe 9 saura sako daga AK ya shigo wayarta. "Ki fito ki same ni nan da minti 2 a haraba." Sultana ta miƙa wa wayar bayan ta gama karantawa. Jiki na rawa ta tashi ta isa gaban madubi. Sosan shafa hoda ta ɗauko, ta ɗan ƙara gyarawa, ta ɗauki turaren ta shi ma ta ƙara feffesawa ta zura takalmi. Jiki na rawa ta fice daga cikin ɗakin. Dan gani take yi kamar idan ta tsaya ɓata lokaci minti 2n suka cika komawa zai yi ba tare ta gan shi ba. Dariya sosai Sultana ke yi mata ta ce wai ba sabon ba an faɗa soyayya. Da gudu ta sako ta fice daga falon, ko Hajiya da ke tambayar ta lafiya ta sako da gudu gidan uban wa za ta je da daren nan bata saurari Hajiyar ba ta fice, don ita ma ta san tana tsayawa lokaci kawai za ta ɓata mata. A harabar gidan ta ci birki tana gyara zaman rigarta. Ta kuma yafa gyalen nata a gefen kafaɗinta, ta riƙe ƙirjinta, tana ta waige-waigenta inda zai bullo. Shi ko dama tun da ya iso gidan shi da kansa ya karkashe wutar tsakar gidan, ya kuma ce kar wanda ya sake ya kunna. Ita ta fito daga cikin haske ne, shi yasa ko da ta fito duhun wajen yasa bata gan shi ba, yayin da shi kuma yake can gefe yana kare mata kallo daga cikin ɗan ƙanƙanin hasken da ya rage a tsakar gidan. A hankali ya dinga takowa har ya ƙaraso inda take, yayin da ita kuma ta hango shi kawai sai kunyar kanta ya kama ta, don ta san da zarar ya ga kwalliyarta ya san cewa dan shi ta yi. Don haka sai ta juya baya, ta ja gyalenta ta rufe fuskarta tana murmushin da bata san dalilin yinsa a wannan lokacin ba. Shin na jin daɗi ne ko ko aka san haka? Shiko yana isowa babu ɓata lokaci ya tsaya a bayanta, hannayensa ya ɗaura akan kafaɗinta, sannan ya sauke ya kwantar da kansa daidai kunnenta ya raɗa mata cewa, "Likita, kin yi missing ɗina?" Ya tambaya da wata irin murya kwantacciya kamar baya son yin maganar. Wani iri haka ta dinga ji a cikin jikinta. Ai ji ta yi kamar ta juyo ta rungume shi ta ce na yi kewar ka eki, sai dai kuma ita ɗin kunya ce ta haife ta, don haka ba za ta iya aikata hakan gare shi ba. "Ki amsa min mana, kewar nawa ne yasa kika gaza haƙuri sai da kika nemo ni?" Da sauri ta amsa masa da cewa a'a, kamannin fuskar ka ne dai ya fara ɓace min, shi yasa nace bari in taɓo ka, gashi kuma yanzu ka zo na ga fuskar taka. Da alama soyayya ta ta rikita miki tunani, shi yasa kika kira in zo ki ganni ko za ki dawo hayyacinki ko? Jiyo da ita yayi suna kallon juna ido cikin ido. Bayan ta ɗan sauke gyalen da ta yi amfani da shi ta rufe fuskarta, sai ya zamana iya idanuwanta yake gani. Da kaɗan da kaɗan ya dinga matsar da fuskarsa har ya zamana goshinsa ya haɗe, dogon hancinsa ya goga akan nata hancin yana ci gaba da kallon tsakiyar idanunta. Ƙasa ya ƙara yi da muryarsa ya ce, "To ya yanzu kin ɗauki hoton fuskar tawa? Don so nake ki adana shi da kyau a cikin memorin ki ta yanda ba za ki ƙara mancewa ba." Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi, don ita dai wallahi ba ƙaramin jarumta take gwadawa a wajen nan ba. Wani iri take ji sosai, nutsuwar da ta rasa ne take jin yana dawo mata har bata sanya za ta kwatanta yadda take ji ba. Baya ya matsa yana mata dariya kafin ya ce, "To likita, na gane, wato ba za ki iya riƙewa ba ko? Ni ma daurewa nake yi, mu je daga ciki kafin a saba lamba." Ya ƙarasa yana faɗa tare da kashe masa idanuwanta. Kai jama'a, wallahi yake baya ji, dan ba ƙaramin kunya ya bata ba, har sai ta ji kamar ta nutse a wurin nan. A daidai ƙofar falon Hajiya ya ja ya coge, haɓarsa ya dafe kamar mai tunani, kafin yana wani fusgewa cike da basarwa ya ce, "Ni anya ma zan shiga? Ni fa da na ce sai na yi sati 2 ban shigo falon nan ba, kuma adadin kwanakin satin ba su cika ba har yanzu, don haka ki je kawai sai da safe. Damuwar ki ai dama na rashin gani na ne ko? To gani kin ganni, hankalinki ya kwanta." Juyawa yayi da niyyar barin wajen, ita kuma da azama ta tari gabansa. Boyayyen murmushin da bata bayyana akan fuskar sa ba shi yayi, dan dama yayi hakan ne dan ya ga shin za ta hana shi tafiya ko ko za ta tsaida shi. Da gaske dai ita ma ta kama ashe, yake tambayar zuciyarsa. A fili kuma sai ya waske tare da cewa, Ya ne, akwai wani abun ne kuma? Dukar da kanta ta yi tana wasa da 'yan yatsunta ba tare ta ɗago sun haɗa idanu ba ta ce, to ba kai ba ne kawai daga zuwanka ko zama ba mu yi ba zaka wani ce zaka tafi, kuma fa ko lafiya ta baka tambaya ba, bayan kayi kusan sati ban ganka ba. Allah kuwa har ciwo sai da na kusan yi. Subhanallah. Ta furta tana rufe baki, dan wallahi subutar baki ne, ba abin da ta so cewa ba kenan. Wai me haka ne yake faruwa da ita ne? Duk ta bi ta wani rikici a gabansa kamar wata sabon shigar soyayya, salon duk ya gama raina ta. Daure fuska ta yi ta kau da kai gefe dan kar ma ya raina ta. Ta kowaye zuwa inda take ya riko hannayenta duk da yanda take ƙoƙarin kwacewa ya hana ta. Faɗa min menene ya same ki da baki ganni ba? Baki da lafiya shine ba za ki kira ni ba? Me ke miki ciwo yanzu ko kin warke? Idan baki da lafiya ki dinga kira na kina faɗa min kin ji? Ni kuma ko me nake yi zan bar shi in dawo in zo in duba lafiyarki. Domin dai lafiyarki ta fiye min komai, kar ki ƙara yarda ki yi min wasa da lafiyarki kin ji? Hannunsa ɗaya ya kai kan wuyanta, wai shi nan dole so yake ya ji ko jikin nata akwai zafi. Baya ta matsa kaɗan, wai shi me yasa ya kasa gane cewa ita ba ta son yana garajen kai hannunsa jikinta ne? Ta ce ni fa na warke kuma na ce ka daina taɓa ni bana so ko? Kin warke? Ya tambaya yana binta da kallo bayan ya cire hannunsa a wuyan nata. Na warke fa, to sannu Allah ya ƙara sauƙi. Yanzu ki je ki kwanta sai da safe. Ita da take cewa ba ta son yana taɓa ta sai gashi ta riƙo hannunsa a shagwabe. Ta ce to zaka wuce kuma baka shiga cikin ba. Na yi maka girki fa, ko ba za ka ci abin da na ɓata lokaci na girka maka ba? Ta tambaya a marairaice da mamaki yake kallon ta kafin ya ce ni kika yi wa girki wai? Shiru tai bata bashi amsa ba. Me kika girka mu? Ko da yake ko ma menene ci zan yi tunda ke kika yi shi. Ashe dai ana so na har haka, amma da sharaɗi ba zan shiga in ci ba har sai kin yi alƙawarin cewa zaki bani abincin a baki. In kuma ba haka ba in ki shiga wallahi. Ya karasa faɗa yana ɗaure fuska. Kai dan Allah, ta faɗa tana bubbuga ƙafa a ƙasa. Shi kuma sai ya kauda kansa gefe kamar bai gani ba. Ta ce ni dai dan Allah mu je gaskiya. In baka ci ba ba zan ji daɗi ba kuma zan yi fushi. In dai zaka ci na ji zan baka a bakin. Kin yi alƙawari kuma kar ganin idan Hajiya ya saki ce ba za ki bani ba idan mun shiga. Ya faɗa yana kamo hannunta suka shiga falon da sallama a tare. Gilashin da ke taimakawa Hajiya wajen ganin ƙananun rubutun da ke cikin littafin ando'in da ke hannunta tana dubawa, ta sa in yatsunta ta sauke zuwa kan hancinta. Ta saman gilashin ta ci gaba da kallon su bayan ta amsa sallamar da suka yi, girgiza kai ta yi tana taɓe baki kafin ta gyara zaman gilashin ta ci gaba da karatunta. Yake bai saki hannun Minal ba har suka karaso inda Hajiya take, kafin ita Minal ɗin ta zame hannunta a cikin nasa, ta wuce kicin ta fara kwaso abincin da ta shirya masa, ta bar shi suna gaisawa da Hajiya. Hira suke a tsakanin su akan isowar sa Abba Ahmad da su Baba Usman da ma sauran ahalin gidan da za su iso gobe. Sai da ta gama shirya abinci akan dining kafin ta dawo ta ce, na gama shirya maka abincin fa. Ikon Allah, wato ‘yan magana dai duk abin da za su faɗa akan daidai yake, cewa fa suka yi inda ranka ka sha kallo, yau ko ni ce na tabbatar da hakan. Dama yanzu ke takwara hana sukunin da kika yi daga dawar ki ɗazun kika shiga kicin kika fara girke-girke don munafunci, dama shi kike dafawa abinci? Ina fa zaune a falon nan kika kammala amma ko tayi baki yi min ba, alhali na ga dai kayan abincin ba ubanki malam ne ya aiko da su ba ko? Ai ni tunda na ga kin dawo gidan nan da wuri yau dama na san arina wai an saci zanin mahaukaciya. Ashe dan gudun hijira ne yake tafe. To duk dai ku gama munafuncin ku. Insha Allah gobe iyayenku suna isowa zan iza ƙeyar ku. Gara su tafi su amso auren naku ko tarewa ne ayi daga baya. Dan ni dai ba za ku jawo min sabon zance da karkata kai ba wallahi, ina zaman zamana kuma ni tsohuwar kawai. Kai kuma ina faɗa maka su kuɗaɗen nan da kake faman ɓoyensu a cikin asusun banki gara ka fidda su ka yi ƙoƙarin kammala ginin can da kake ta shiririta har yanzu ka kasa kammala shi. Idan kuma wancan gidan hayan za mu kai maka matar taka duk san makal, ni dai ba zan iya gani ba. Ba za ku ja min makantar da ban shirya zuwanta ba, kuma ni ma ki ɗebo min tuwon ki kawo min domin shi zan ci. Sumi sumi Minal ta wuce ta ɗebo wa Hajiya tuwon ta kawo mata. Kin dai ji kunya Minal. Inda ni ce nace ina son ki yi min tuwon nan na tabbatar ƙememe zaki, amma shi kin iya zagewa kika shiga kicin kika girka masa. Ita dai Minal bata kula ta ba, ta juya ta koma kan dining din. Surutun Hajiya ne yasa Sultana saukowa. Hajiya, ke da waye kike faɗa da daren nan kuma? Ni da wa kuwa banda waɗannan su su biyun? Ko da yake ke ma ai duk jirgi guda ne ya kwaso ku. Kwashi kafafuwan ki gaba ne ki bani waje. Allah ya baki haƙuri hajiyar mu. Barka da zuwan yayan mu, ya kwana biyu? Lafiya lau Sultana, ya kike, ya shirye-shiryen biki? Alhamdulillah, ya naku kuma? Mun gode Allah. Zo na aike ki ɗaki na please. Karasawa kusa da shi ta yi, shi kuma ya cire ki ɗin ɗakin ya bata. Sorry, akwai kaya a falo. Ki yi wa cikin suka biyar magana wani ya taya ki kwaso kayan ku shigo da sunan. Karɓar ki ɗin ta yi ta fice, shi kuma ya gyara zama ya fuskanci Minal.
Bismillah, na shirya, ya faɗa yana buɗe bakinsa alamun ita yake jira. Sai da ta saci kallon Hajiya ta tabbatar da cewa hankalinta baya kansu kafin ta dawo da hankalinta kansa ta fara bashi tuwon a baki. Yana cikin cin abincin ne Sultana ta dawo. Ita da Isa ne suka kwaso kayan domin Kabir baya gidan. "Ku ajiye kayan a nan," ya faɗa daga inda yake. Bayan ya gama cin abincin, falon ya koma, ita kuma Minal ta kwashe kayan ta kai kicin ta gyara wajen. Ware kayan yayi ya tura wa Hajiya nata gabanta. "Hajiya, ga naki kayan cin bikin, ko kuma ga naku." "A'a, daɗi na da kai wani lokacin akwai iya kamantawa. Allah dai ya sa ba a nuna min bambanci ba. Da dai ni kaɗai kake wa abu, amma yanzu tunda takwara ta dawo gidan nan muke zaman kishiyoyi, sai ka yi mata abu sau 10 da kuɗinka, ni ban ci ₦5 taka ba. Ke Sultana, matso min da kayan nan kusa, dan na dudduba na gani, idan na ga naku ya fi tsada to canzawa zan yi." Bude kayan suka yi, kaya ne tun daga kansa a tamfale shadda, ga kuma takalma da jakunkuna. A cikin kayan su Minalko har da su ɗan kunna da sauran kayan kwalliya na mata. Godiya duka suka yi, Hajiya kuma na addu'ar Allah ya ƙara arziki. Nata kayan ta fara kwashewa ta yi ciki da su, kafin Sultana ita ma ta kwashi nasu ta haye sama da su. Ta ba masoyan waje don su samu damar tattaunawa da kyau. Suna cikin hirar ne kuma wayar da ta yi ƙara, wanda bata yi tsammanin kiransa a daidai wannan lokacin ba ne ya kira ta. Ba kowa ba ne face Sarki. Yi ta yi kamar ba za ta ɗauka ba kasancewar AK da ke wajen, sai kuma ta hasaso rashin ɗaukar wayar yana iya sawa ya zargi wani abin. Don haka sai kawai ta dake ta ɗauki wayar. Bayan ta ce wa AK, "Yaya, bari in amsa wannan kiran." Ya ce, "Ki gama amsa wayar ki faɗa min dalilin da yasa har yanzu kike kira na da suna yaya. Bayan ga sunaye nan masu daɗi da masoya ke kiran junansu, amma ni sai dai ki wani ce yaya, ko daɗin ji babu." Sallama ta yi yayin da ta ɗauki wayar. Gaisuwa suka fara gabatarwa kafin Sarki ya ce, "Na yi laifi shi yasa kike fushi da ni ko?" Da sauri ta amsa da cewa, "A'a wallahi yaya, ba haka ba ne, abubuwa ne dai suka ɗan sha min kai shi yasa ban kira ba, amma dama ina da niyyar kira in yi maka fatan alkhairi na tarewa a sabon gida. Kina gida ne?" Ya tambaya yana katse ta. "Eh, ina gida," ta faɗa tana satar kallon AK, wanda shi ma jin ta ce tana gida ne yasa ya kalle ta. "Okay, to za mu iso gidan anjima kaɗan ni da kyautar da kika yi min. Allah ya sa dai Hajiya bata yi bacci ba dan ina son mu gaisa." "Da gaske kake yi yaya? Kai, amma ko wallahi na ji daɗi sosai. Babu damuwa, sai kun iso. Ai Hajiya ko ta yi bacci ma ina iya taso maka ita, balle kuma idan ta biyu ma yanzu haka." Yanke wayar suka yi duka su biyun, ita ko daɗi kawai take ji. Kenan hakan yana nufin Sarki ya amshi Mun a matsayin yana son ta. "Ke da waye a waya?" "Ni da ya Sarki ne," ta faɗa kanta tsaye. Ɗaure fuskar sa yayi shi kuma ya ce, "Wane sarkin?" Kallonsa ta yi da mamaki, wani irin tambaya ne wannan kuma? Shine zai ce mata wane sarki? Aiko ita ta fi shi zama yar ta kife, don haka cikin idonsa ta kalla ta kuma bashi amsa da cewa, "Ya Sarki dai da ka sani, tsohon mijina shine zai zo." "Me zai kawo shi gidan nan da daren nan ne? Naga kina wani rawar kai." "Matar da na zaba masa ya aura zai kawo min magaisa, kuma daga nan zai nemi iri a wajen Hajiya. Baka ji ya ce yana son su gaisa ba?" "Ni fa ban gane me kike nufi ba." "Okay, to bari na yi maka gwari-gwari. Kana ji na ko?" Yace, "Ƙwarai ko ina jinki." "Yauwa, kana ji ko? Tun shekarun baya can, kafin ma in san cewa za a haɗa ni aure da shi, a cikin ƙawaye na akwai wacce ta nuna tana son sa dan yana burge ta tun a lokacin. Da farko na yi zaton wasa take yi, amma yau da gobe yadda take yawan ambatar sa da kuma sako min labarin sa idan muna hira da ita a waya, duk da cewar ba gari ɗaya muke ba, a hankali sai na fahimci cewa ta kamu da son sa, amma zato na bata gane hakan ba, ko kuma dai tana ɓoye min ne. Kai, daga ƙarshe dai na gane da gaske sansa take yi, duk da cewa ta san yana da mata har da yara, amma bata damu ba, tace za ta zauna da shi a hakan. Sai gashi kwatsam rana ɗaya mafarkinta ya ruguje daga sanda aure na da shi ya tabbata. Ka san me?" Yace, "Me zan sani kuwa? Kawai ki ci gaba da bani labari." Tace, "A lokacin na tausaya mata ƙwarai, duk da nima din abar tausayi ce a lokacin. Kaga dai tana ji tana gani ta rasa masoyin da take so tun bata riga da ta gabatar da kanta a wajensa ba. Ni kuma sai aka kakaba min shi, duk da na san ƙawata na son sa, amma babu yanda na iya. Ka san har haƙuri sai da ta bani akan cewa da ta san cewa shine zai zama mijina da bata yarda ta furta tana son sa ba. Kuma lokacin da nake gidansa bata taba zuwa gidan ba saboda bata son su haɗu. Shi yasa ni kuma da muka rabu ya roƙe ni in faɗa masa abin da nake so ya yi min. Sai na bashi hotonta da address ɗinta har ma da number ta akan cewa idan ya je yana son ta dan Allah ya neme ta. To kaga dai ashe ya neme ta har sun sasanta kansu. Shine zai kawo ta in warware mata, dan na san dole ko ba komai za ta ji wani iri kada ce tana soyayya da mijin da ya rabu da ƙawarta." Yace, "Eh lallai, amma da ke da ita duka yarinta ke damun ku," ya faɗa yana taɓe baki. "Kai yaya, yarinta kuma? Halacce dai na yi mata don ba shi da mugun halin da za a ƙi shi. Wace ce ita?" Kau da kanta ta yi gefe. "Ai idan na faɗa maka faɗa za ka yi, tun da gashi yanzu ma ka ce wai yarinta ke damun mu. Waye ce miki zan yi faɗa ni ɗin? Ai ni ma na san zafin soyayya yanzu, don haka ba zan ga laifin ku ba dukkaninku. Ke abin da kika yi kin kyauta, shi kuma Allah ya sa ya so ta da gaskiya har cikin zuciya.
Zuciyarsa kar ya yi mata kallon macen da aka cusa masa kamar dai yanda ya yi miki. A'a, ba zai yi haka ba insha Allah. Wace ce koko ba za ki faɗa min ba, ballantana na goya muku baya. Moon, kina nufin Maimun dai da na sani yar gidan Baba Usman? Kwarai kuwa, girgiza kai yayi kafin ya ce, Allah ya shirye ku yaran nan. Ashe kun daɗe da konewa. Ankara ne kawai babu wanda yayi a cikin mu. Kai dan Allah wani irin konewa. Ni dai dan Allah ka sa baki a maganar nan. Na san idan Hajiya ta amince dole kowa ya yarda kaji. Ke, wai mutumin da ba a tabbatar da lafiyarsa ba ne zaki haɗa shi aure da ‘yar uwarki? Lafiyarsa kalau mana, waye ce maka ba shi da lafiya ne? Okay, lafiyarsa kalau kenan? Shi yasa yayi ta kallon ki uwa hoto? Katse maganar yayi bai karasa ba, ita ma kuma sai ta basar. Haka suka ci gaba da hira tana masa magiya akan dan Allah ya sa baki Hajiya ta amince. A can unguwar malamai kuwa, sarki yana isowa Zaria ya kira Mun a waya cewa ya shigo, tana ina ne. Yanke wayar ta yi sai ta tura masa sako da cewa tana gidan su Milat, amma yanzu za ta ajiye Maryam a gida dan motar Minal wanda shi sarkin ya bata tana hannun Mun din. Da ita suke ta zirga-zirga ita da Sultana. Idan ta ajiye Maryam din za ta kira shi sai ya faɗa mata inda za ta same shi. Dan gaskiya tsorace take, ba ta son wani ya gansu a tare. Bayan ta sauke Maryam a gida ta juyo, a ƙofar gidansa ta same shi, shi ma a cikin tasa motar kamar yadda ya ce mata zai jira ta a wajen. Bata fito daga motar ba, ya kunna tasa motar yayi gaba, ita kuma ta dinga bin sa a baya har suka fita daga cikin unguwar suka kama hanyar Tudun Wada. Hon ta dinga danna masa tana son ya tsaya dan tana son ta ji inda zai kai ta, ba dai gidan Hajiya ba, amma ya share ta. Ta kira shi a waya yana ɗauka sai cewa yayi ta kwantar da hankalinta kawai ta biyo shi su je. Ita dai a babu yanda za ta yi ne ta dinga bin sa. Kila ya lura da tana cikin firgici ne shi yasa ya canja hanya ba wanda ita ta sani ba. Kafin ta ankara sai ta gansu kawai a bakin gate ɗin gidan Hajiya. Bai tsaya a waje ba, hon yayi aka buɗe masa gate ɗin gidan. Ganin motar Minal a bayansa ne kuma yasa su Isa ba su tambaye shi wajen wa ya zo ba, tunda tare yake da yar gida. A harabar gidan dukkaninsu suka nemi waje suka faka. Shine ya fara kashe motar ya fito, ya koma motar da Mun ɗin ke ciki dan ta kasa kashe motar balle ta fito. Sake-sake kawai take yi. Mai sarki yake yi haka da zai jawo ta su zo gidan nan bayan ya san Minal tana nan? Gefen mai zaman banza ya buɗe ya shiga ya zauna. Hajiya ta idan ki kenan? To barka da dare, ya gajiyar hidindimu? Ai da nace to sarki kuma laifin me yayi tunda gimbiyar tasa ta baro kudu zuwa arewa babu kira babu sako. Ashe dai ina da sauran gata ba a manta da ni ba. Kar ki damu kanki cewa zaki wani dogon tunani akan dalilin zuwan mu nan ɗin. Da farko dai na zo gaishe da Hajiya ne, ina kuma son gabatar da kaina a gabanta kafin Allah ya yi wasu Baba Usman isowa a gobe. Na biyu kuma na zo ganin kanwata ce, ina son kuma ta sa baki ko za ki yarda da batun neman aure na a wajenki. Ki yarda cewa ba yaudarar ki zan yi ba. Na san duk wannan nuku-nukun da kike yi saboda Minal kike yi. Abin da baki sani ba shine da yaddar Minal na kawo kaina gabanki. Sai da na fara roƙon alfarma a wajenta akan ta yi min hanyar yanda zan same ki, tunda ni din ina son ki kuma addini bai haramta aure a tsakanina da ke ba. Ita ta bani number da address ɗinki da ma sauran bayanai akan ki duk ita ta bayar. Don haka ki ma daina damun kanki da zaton ko kin ci amana ko wani abu makamancin haka. Ni ne nan na ganki ina so, ba cusa min ki aka yi ba. Ina fatan cewa yanzu da kika ji gaskiyar komai ba za ki ƙara hana ni gabatar da kaina ko kuma ki ci gaba da ɓoye soyayyar mu ba ko? Dago kanta tayi ta kalle shi tace, dama Minal ta san komai? Kwarai kuwa ta sani, to amma bata nuna min ta sani ba saboda bata so ki ji babu daɗi shi yasa. To ya aka yi kasan su baba za su iso gobe? Saboda na riga da na gabatar da kaina tun a Lagos. Yanzu haka abbanku na Saudiya ake jira ya iso. Komai zai kammala. Ina fatan kin yi farin ciki da hakan. Kafafuwanta ta cusa a tsakanin cinyoyinta tana ɓoye murmushinta. Yace okay, kunya na kike ji yanzu kuma? To bari ki ji, ni dai gaskiya ba zan yarda a ja lokaci mai tsayi ba dan ina buƙatar matata. Sannan kuma za ki yi haƙuri dan idan Allah ya nufa da auren nan ba za ki zauna a Lagos ba. Kaduna za ki zauna tare da uwar gidanki da yaranta. Ba zan hana ki aiki ba, sai dai ina fatan aikin ki ba zai sa ki gaza samun lokacin da za ki bani kulawar da ya dace ba. Shiru ta yi babu amsa. Wayarsa ya ciro ya ƙara kiran Minal ya shaida mata cewa suna harabar gidan. Yaya sun iso? Ta kalli Eke ta faɗa masa hakan. Ai na ji isowarsu tun ɗazu kuma na ce miki ki daina kirana da yaya ko? To da wani suna zan kira ka? Je ki shigo da shi, za mu zaɓi sunan daga baya. Tare za mu je ai. Tare ko suka fita, tunda suka fito kuma Eke ya kama hannun Minal ɗin ya rintse a cikin nasa. Tai tai ya sake ta amma ya ƙi. Ya ce okay, kenan ba kya so shi ma ya gane cewa kin samu mijin aure ne? Ko da suka isa hannu Eke da sarki suka ba juna suka yi musabaha. Kowannen su fuska kadaran kadahan, babu fushi kuma babu sakewa. A can gefe Mun ta laɓe dan daga Eke har Minal ɗin kunyar su take ji wallahi. Eke ne yayi musu jagora har falon na Hajiya. Suna shiga Mun ta gudu sama, Minal kuma ta take mata baya tana tsokana ta.
Da cewa ai dama ta faɗa mata cewa ko ma menene take ɓoyewa, idan ta yi wari za su ji. Da gaske dai ashe kai ne sarkin nawa, yake ya faɗa bayan sun zauna. Ƙaramin dariya shi ma sarki yayi kafin ya maida masa martani da cewa kamar yadda kai ma gashi da gaske na ga alaman kana shirin zama sarki na. Ko ka manta ita Minal ɗin ƙanwata ce? Kaga kenan komai ya zo da sauƙi, sai mu yi bani mandako in baka manda. Kai a nan kai ne zaka jagoranci zamowa sarki a gidan, ni kuma sai in maka jagoranci ni ma a gidanmu. Kaga komai ya tafi daidai kenan ko? Dariya yake yayi kafin ya ce ina fatan dai ka shirya fuskantar Hajiya gaba da gaba ko? Dan ka san ita ce boss, ga ka kuma jami'an tsaro, balle in ce ka bata cin hanci, dan ina faɗa maka matar nan 'yan rashawa ce. Dariya sarki yayi sosai ya ce kar ka ji komai, na riga da na shirya fuskantar kowa, dama kalubalen daga kanwarka ce, ita ma kuma na san yanzu na gama da gefenta. To ai babu laifi in dai ka shirya, to ni dai na baka, dan ko ni ina iya aurar maka da ita. Allah ko mutumina, to idan ko haka ne ni ma na baka uwar malam a matsayina na babban yayanta. Ka fito kawai idan ka shirya. Sarki ya faɗa yana bashi hannu suka kashe. Sultana ce ta sako ƙasan, ita wai ala dole kicin za ta je, alhali kuma tsabar gulma ne ya fito da ita. Sarki take son ta gani dan labarinsa kawai take ji, yau kuma gashi ya zo har gida. Ina za ta yarda wannan damar ta wuce ta ba tare ta sako sun gaisa ba? Yau Sultana, koma saman nan dan Allah ki cewa Hajiya ta yi bako. To, ta amsa da shi kafin ta miƙa wa sarki gaisuwa bayan ta ƙare masa kallo. Juyawa ta yi zuwa ɗakin na Hajiya da sallama ta buɗe ƙofar ta shiga. Me kuma ya faru? Na dawo ɗakin ma ba za ku bar ni in huta ba sai kun biyo ni? Allah dai ya baki haƙuri hajiyar mu. Dama mai jama'a ne ya ce in kira ki, wai kin yi bako, yana falo yana jiran ki. Kamar dai saurayin mun ne ya zo gaishe ki, dan tare da ita suke. Tana gama faɗin hakan ta fice daga ɗakin. Ita kuma Hajiya jin cewa saurayin mun shi yasa bata ɓata lokaci ba ta zuro hijabi ta fito. Ita dai Allah ya sani tana matuƙar so ta ga ta aurar da jikokin nan nata. Shi wannan ɗin da ya zo in dai da gaske yake, ai dama kawai za ta bashi turo iyayensa a yi a wuce wajen. Dan dama ita ba ta yi wa mun ɗin sha'awar auren Legas. Ba ta yi saurin gane ko wane ne a falon ba har sai ta sako ta nemi waje ta zauna. Shi kuma sarki tana zama sai ya zamo daga kan kujerarsa ya fara gaishe ta. Lafiya lau suke gaisawa sai da ya koma ya zauna ta ƙare masa kallo da kyau kafin ta mai da kallon ta kan AK ta ce kai Abdul, na ce wannan kamar ɗan gidan uwar gida ko? Ina nufin tsohon mijin Minal, ko ba shi ba ne? To me kuma ya kawo shi nan ɗin? Ni dai Sultana ce mun tai saurayin Maimunatu ne ya zo gaishe ni. Ko shi wancan ɗin ya wuce ne? Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.